Mu maza da mazaje rana karo da Shehu Lumo, ni ban yarda bugun damce na.
Akwai ya cikin haraka.
Na za.
A daidai lokacin da ƙungiyoyin na dambe za su fara babban taron su a jihar Kaduna, wanda za su fara taron tun daga ranar Juma'a 11 ga watan uku shekara ta 2022 har zuwa ranar Ladi 13 ga watan uku shekara ta 2022. Mun nemi jin ta bakin ƙungiyoyin na dambe. Aminu Kaura Goje shine shugaban ƙungiyoyin na dambe kuma shine mai gidan damben jihar Legas. Ya mana ƙarin haske game da makasudin wannan taro.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Suna na Aminu Bature Kuciyar, wanda aka fi sani da Aminu Goje, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa baki ɗaya.
To Ciyaman Aminu Kaura Goje, kai ne ciyaman na masu harkar dambe a Najeriya gaba ɗaya. Eh, akwai taro da za ku zo Kaduna wanda za ku zo tun ranar Juma'a, wanda za ku zo ku buga wasanni a nan gidan Umar Fiyalu na ƙungiyar ku Notrabo. Zan so kaɗan yi min ƙarin haske akan wannan taro da za ku je a taƙaice.
To alhamdulillah, a hakikanin gaskiya wannan taro da za mu je a Kaduna State taro ne na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa baki ɗaya kaf. Duk wani wanda yake cikin ƙungiyar dambe, in dai ƙungiya ne na dambe, na yi kira gare shi cewar kowane ina buƙatar ganin shi a Kaduna da kuma babban ɗan dambe guda biyu wanda zai kawo a Kaduna State a gidan damben Fiyalo, saboda shine ciyaman na Kaduna State mai gidan dambe. Za mu hallara baki ɗaya a gidan damben shi a matsayin shi na cikakken ɗan ƙungiyar damben Najeriya baki ɗaya.
To ciyaman, menene ya wannan ya hoɓɓasa ku ne har kuka zo ga irin wannan gagarumin wasa wanda za ku haɗu ku yi a gidan dambe guda ɗaya?
Eh, kamar yadda a matsayin shi wanda mun tabbatar da cewa ya shiga matsaloli daban-daban, kala-kala, iri-iri, daban-daban, kuma ya jajirce, ya cije, ya riƙe da daɗi da ba daɗi, duk wahalar da ya shiga ya jajirce da ya riƙe, bai saki damben nan ba, yana riƙe da shi a matsayin shi na cikakken ɗan ƙungiya. To kuma ya karanta ma ƙungiya baki ɗaya, fito fili ya faɗa mashi, ya faɗa ma ƙungiya a halin da yake ciki. To shi yasa mu kuma a matsayin shi na ƙungiyar mu dole ne mu in ka tsaya muka yi tunani mu ga ya kamata a ce kowa ya kawo dan dambe a zo a kwana 3 tun daga ranar Juma'a, Asabar, Lahadi a yi wasa a wannan gidan insha Allah, saboda lokacin da aka ɗiba ba a wasanni a wannan gari, kuma ya riƙe wannan mutane tsakani da Allah, da daɗi da ba daɗi shi ke riƙe da su ba tare da wasu sun taimaka mashi ba ko wani ya taimaka mashi. To shi yasa mu a matsayin mu na 'yan ƙungiya baki ɗaya na sanarwa da cewar kowane mai gidan dambe, kowane ciyaman ya ɗauko 'yan dambe guda biyu kuma ya riƙe, ya ɗauki nauyin su. Fiyalo ba shi zai ɗauki nauyin su ba, ƙungiyar da ya zo da su shi zai ɗauki nauyin su, ko kuɗin abinci shi ƙungiyar nan da ya zo da su shi zai ba su. Don haka ni kaina zan turo maka ainihin 'yan damben da zan zo da su Kaduna State, da ni kaina na riga already na yi hoton su dama, zan turo maka a tura a duniya ta gani da cewar 'yan wasan da za su haɗu a garin Kaduna baki ɗaya tun daga ranar Juma'a har zuwa ranar Lahadi. Insha Allah za mu buga wannan wasa. Mun taɓa buga irin wannan wasan lokacin wasan damben ƙasa da muka yi a Kaduna.
Haka ne.
To insha Allah muna sa ran wannan ma damben ya fi wannan. Dan na yi kira ga kowane ƙungiyar damben Najeriya, kowa ya kawo ɗan dambe guda biyu mai kyau kuma ya ɗauki ɗawainiyar shi da kanshi, ba Fiyalo ne zai ɗauki ɗawainiyar shi ba.
Shi kuwa Tambuwal ɗan Sokoto shine mai gidan damben jihar Katsina, alwashi yawa 'yan jihar Kaduna na cewa zai lashe wannan kofi na wannan taro wanda za a fafata a jihar Kaduna.
Da ƙungiyar Katsina a ƙarƙashina, ƙungiyar Kano a ƙarƙashin chairman sarkin dambe Ɗanti, da ƙungiya ta Legas a ƙarƙashin chairman, da ƙungiya ta Mina, da ƙungiya ta PDP a ƙarƙashin Ali Zuma, da sauran ƙungiyoyi. Za mu zo ranar Juma'a domin mu yi dambe na ƙasa a nan garin Kaduna domin mu taimaka ma shi ɗan uwanmu bisa ga matsalolin da yake ciki. Wannan shine manufan wannan taro da za mu zo mu yi. Sannan kuma za mu zo mu zauna mu yi mitin, za mu zauna mitin na ƙungiyoyi domin mu ƙara ƙarfafa zumuncinmu, wasu matsaloli da wasu kurakurai waɗanda mun kai waɗanda ba a gyara ba mu gyara. So insha Allah wannan shine step forward wanda mun ka ɗauka na ci gaba na tabbatar da cewa wannan al'ada ta dambe da shugabancin ta da su 'yan dambe da kuma su 'yan kallo waɗanda ka taimaka mana duk za mu ta yi tare. Ni dai a Katsina ina da ne duk inda na tayi gasa sai na ci. Don haka ina tabbatar ma
Haka ne.
Shi Katsina. To kawai amma mutanen jihar Kaduna cewa ga mu nan tafi.
To da kai musu alƙawarin zaka zo ka ɗauke kofi kenan.
A wannan garanti ne ni a da no doubt.
Shi kuwa Alhaji Faruk Birnin Kebbi shine shugaban ƙasa na waɗannan ƙungiyoyi, kuma shine mai gidan damben jihar Kebbi, ya yi min ƙarin haske kamar haka.
A ni kana magana da Faruk Bello Birnin Kebbi, President na Nitrabol, wato Nigerian Traditional Box.
Haka ne. To Alhaji Faruk, za ku zo taro a nan Kaduna domin ganin cewa kun tallafa wa shi ƙungiyar jihar Kaduna, ko in ce domin sada zumunci kai a ƙungiyar jihar Kaduna. Me ya sanadiyar wannan taro da za ku zo?
To ka san idan ka bibi wato yadda wasan da take tafiya a wannan lokaci, a ita dai wannan ƙungiya ta mu ta Nitrabol, duk wanda ya santa ya santa da ta yunkuro mun soma wasanni, muna zagaya a ko'ina Najeriya ana yin wannan wasa ta league tsakanin jihohinmu, abinda ya daɗa bunƙasa sha'anin wasan dambe wannan ƙasa baki ɗaya. To ganin cewa an ɗan kwana biyu an yi shiru, kuma wato yana da kyawu ko yaushe ya zama ƙungiya tana motsawa, ana yin wasu abubuwa, ta haka ne ƙungiya take bunƙasa, a samu gaba a cikin kowane sha'ani ake gabatarwa. To dalilin da yasa kaga wannan mai gidan damben na Kaduna, wato Alhaji Umaru Fiyalo, mutum ne wanda yana cikin tafiyar mu kuma yana ƙoƙari sosai a duk sanda aka tashi harkoki na ƙungiya.
Najeriya da kuma musamman jihar Kaduna.
To kaga shi ne muka yi nazari muka ai ya dace mu zo Kaduna domin mu ƙara ƙarfafa shi, mu daɗa bunƙasa wannan sabon gidan damben da ya buɗe a dandalin wasanni da ke a nan wato.
Gaskiya da farko dai ina yin sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina gaishe da kowa da kowa da yake faɗin Najeriya gabaki ɗaya, da wanda yake Kaduna da wanda yake wajen ma Kaduna. Ina ma Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala godiya da ya ba wa'annan ƙungiyoyin daman kula da ni da kuma nuna min kishi da kuma nuna suna son ci gabana. Saboda wannan abu da za su yi min ya nuna suna son ci gabana, kuma ba su ƙaunan a ce babban jiha kamar jihar Kaduna a ce ba a wasa a cikin jihar Kaduna. Wannan abin da ya nuna kenan. To dukkan cikinsu ina musu fatan alheri kuma ina musu godiya. Ina kuma neman Ubangiji yanda duk wanda zai taso, za su taso ranar Juma'a, duk wanda zai taso Ubangiji Allah ya taso da shi lafiya, kuma Allah ya sauke shi lafiya. Allah kuma ka sa wannan taro da za a zo a yi min a yi lafiya kuma a ƙare shi lafiya.
Haka ne. Kusan za mu iya cewa wannan taro taro ne wanda dukka kowane ƙungiya da ke Najeriya zai zo da ɗan damben da duniya ta san shi guda biyu. Ban san wannan wasa ya zai kasance.
To, wannan wasa dai ka san shugabanni na ne, su suka san yadda za su tsara shi. Duk tsarin da za su zo da shi na san dole zai kamshe ni, kuma ni ma zan tsinta wani abu a ciki ya zama kaman karatu ne aka biya min, ni ma zai zauna a kaina.
Wannan za mu iya cewa kusan biki ne wanda za mu iya cewa gaskiya ba a taɓa yin irinsa ba a jihar Kaduna. Na san kana da waɗanda suke tare da kai ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Jamus da kuma ɓangaren Kudu. Kusan za mu iya cewa ma kusan kowa ma yana tare da kai. Ban san ƙila ko akwai wani ɗan ƙarin haske da za ka yi a kan wannan ɓangarori da na lissafa maka ba.
Eh, gaskiya ƙara haske da zan yi a kai shine kamar yanzu misali in fara daga Birnin Kebbi. Ina gayyatar mai gidana kuma yayana Alhaji Yahaya Kash Ankari. Sa'annan ina gayyatar
Alhaji Sani Birnin Kebbi?
Alhaji Sani Birnin Kebbi. Kai dukka dai wa'annan Alhaji Siraja Ɗacin Gari shi ma mai gidana ne, ina gayyatar shi.
Ga su Alhaji Siraja Ɗakin Gari. Su Alhaji Bashir shugaban matasan Gurmaɗa.
Su Alhaji Bashir shugaban matasa, duka ina gayyatar su. Ka san ba zan iya riƙe sunan wasu ba, amma duk waɗanda suka shafi Birnin Kebbi da kuma suka shafi ɓangaren Gurmaɗa da wannan ƙungiyar tasu gabaki ɗayansu ina gayyatar su zuwa Kaduna wurin wannan taro da za a mun. Dama ba su taɓa halarta na ba. To da Allah da Annabi ina gayyatar su su zo su halarce ni, zan ji daɗi sosai da sosai.
Idan muka zo ɓangaren Jamus, akwai irin su ɓangaren Jamus irin su Alhaji Baba Gambo na 'yan kudu, shine shugaban Jamus, su Alhaji Babangida Katikan Mabalo, ban san kila ko akwai wani bayani zaka.
Wannan gaskiya ne. Ina gayyatar shi shugaban Jamus, shi wannan kenan.
Baba Gambo.
Baba Gambo. Sannan ina gayyatar Alhaji Babangida Kacikan Mabarwa. Sannan ina gayyatar shugaban samari na Zamfara. Da dukkan dai sauran arewata wanda wasu zan iya riƙe sunansu, wasu wanda ba zan riƙe sunansu ba, amma saƙo ne dai ga baki ɗayansu ƙungiyoyinsu ina gayyatar su ma zuwa wurin wannan biki Ina fatan zo su halarce ni, idan ganin su zan ji daɗi kuma zan san suna son ci gaba da damben Kaduna.
Akwai, in muka je ɓangaren Jamus, akwai irin su Alhaji Muntari na ɓangaren kudu kai, akwai irin su Alhaji Muntari na Amadu.
Ɓangaren Kudu akwai irin su Alhaji Tanko daraktan magina, su Alhaji Aminu mai anguwa, su Alhaji Muntari na Amadu, dukkansu gabaki ɗayansu, da wanda su Janwe, su Habula na Kano, da wanda dai na faɗa da wanda ban faɗa ba, ba lallai ba ne iya riƙe sunan kowa. Wani ma sai ka gama jawabi da ni tukuna zan iya kama sunan shi. Dukkansu ina gayyatar su. Ina gayyatar shi ma mai gidana kuma yayana wanda yake bani tallafi, Alhaji Sama'ila Baiwa sai Allah. Sa'annan duk wanda yake cikin jihar Kaduna gabaki ɗayan shi, da wanda ma ya daina zuwa gidan dambe, da wanda yake kan zuwa, da wanda ya shekara da shekaru bai zo ba, shi ma ina gayyatar su zuwa wurin wannan taro da za a yi mai mahimmanci kuma na san ci gaban wasan gargajiya a cikin jihar Kaduna.
A misali in muka zo, ba mu gama da ɓangaren kudu, misali kaman ɓangaren kudu, kaman irin su shi Alhaji, irin su shi, misali irin su Alhaji, misali irin su Alhaji Tanko daraktan magina, magayakin Bardan Zazzau Suleja, irin su Alhaji Aminu mai unguwa, zan kusan za mu iya cewa mutane ne wanda suka yi kusanci da kai sosai. Na san kila akwai gayyata musamman taka daga gare su.
Gaskiya ne, banda wannan gayyatar da nasu da na yi a waya, akwai takarda da nake so in tura musu ta gayyata personally tsakanin manyan kudu da manyan arewa da manyan ɓangaren Guramaɗa.
Haka ne. To misali wannan wasa, Umar Fiyalu, na san cewa za a yi wasa ne, kusan wasa ne wanda zai iya burge 'yan kallo. Kun tunda wasa ne za mu iya cewa an daɗe ba irin, ko kuma in ce ma ba a ma taɓa yin irinsa ba a jihar Kaduna. Wani albishir za ka yi wa 'yan jihar Kaduna?
To albashin da zan mai 'yan jihar Kaduna shine dai ga dai abu nan za a zuwa a garin su, kuma an tsallake kowace jiha an zo garin su za a yi, domin ƙungiyoyi suna son dambe ta ci gaba a jihar Kaduna. To da Allah abin da nake so mai 'yan kallo su ba da haɗin kai, wannan wasa ne za a yi na tallafa mana. Duk wanda ya zo gate ya biya gate kuma ya shiga cikin kwanciyar hankali, ya fito cikin kwanciyar hankali. Sa'annan dukkan supporters, da wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba, da kaman wannan ɗan gidan raran nan, me sunan shi ne?
Alhaji Kamilu Koko.
Alhaji Kamilu Koko. Bai kamata in manta sunan shi ba, amma Allah ya mantar da ni. Ina gayyatar shi tare da shi da mai gidan shi Rara zuwa wurin wannan al'amarin, saboda domin na ji bayanin da yi a waya, kuma tsakani da Allah na ji daɗin bayanin da na yi, kuma ina yi mishi godiya 100%.
To Umar Fiyalu, mun gode da wannan gayyata da kai da kuma wannan biki da za a yi ranar tun daga ranar Juma'a 11 ga watan uku zuwa ranar Ladi 13 ga watan uku. Allah ya kai mu lafiya, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya. Dan kallo ne a jihar Kaduna kuma kai ba are ne. Gashi ƙungiyoyin Najeriya za su zo fafata wasan dambe tun daga ranar Juma'a zuwa ranar Ladi a nan damben jihar Kaduna, wanda zo su tallafawa abokin ku Umar Fiyalu domin ganin ya ci gaba. Ya kuka ji ku 'yan kallon jihar Kaduna?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ala kulli halin, idan irin wannan abin ya faru, gaskiya mukan ji daɗi, domin jihar Kaduna za ta ɗauki baƙi, ba ƙananan baƙi ba, manyan baƙi waɗanda su ne iyayen gidan 'yan dambe, kuma su ke haɗa dambe har mu 'yan kallo mu je mu kalla. To wannan karan sun yi shawara isusu za su zo su gudanar mana da gagarumin wasa a jihar Kaduna. Ƙungiyar dambe na ƙasa Najeriya gaba ɗaya za su gudanar da wannan wasan ne a jihar Kaduna. Don haka muna farin ciki, muna farin ciki, muna farin ciki. Abinda muke fata, Ubangiji Allah ya kawo su lafiya, kuma Ubangiji Allah ya sa a tashi wasa lafiya, kuma Allah ya mai da su inda suka fito lafiya. Wannan abun farin ciki ne, mun gode, mun gode. Kuma akwai shiri na musamman mu supporters ɗin Kaduna da muke mu ƙungiyar dambe gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sauke su lafiya.
To bai Usman Tanga, akwai sako da ɗan Sokoto ya ce a baku. Idan wannan kungiyoyi sun zo, za mu iya cewa kenan ba kudu ba arewa ba wannan, a matsayin za ku tashi a 'yan jiha ne kawai jihar Kaduna. Ya ce a baku sako, shi zai zo ya lashe wannan kofi.
A'a, ai abin da ke faruwa, zumunci da mutunci dole a yi, amma duk inda ake buga dambe ai akwai kudu, akwai gudu ma, akwai arewa. Wannan wani ra'ayi ne da yake cikin zuciya, amma duba da wannan damba ne na karrama Umaru Fiyalu, damba ne na karrama 'yan jihar Kaduna, damba ne na karrama supporters ɗin jihar Kaduna, dan ba Fiyalu kaɗai ba. Wallahi tallahi dole mu cire ra'ayi mu zo mu tabbatar da cewa an buga wasa lafiya, an tafi gida, sun koma gida lafiya. Wannan ma ai abin alfahari ne a jihar Kaduna. In ba damban fashion ba ko kuma da suke gina suke dan buga premier kamar Premier League haka da za a zo a yi wasanni, ba a taba musamman a kirkiri irin wannan abun a zo don tallafa ma wa ƙungiyar dambe irin wannan al'amarin ba.
So don haka wallahi tallahi muna jin daɗi, kuma mu ma muna shiri kamar na gaya maka a baya, idan suka taho za mu tarbe su hannu bibbiyu, kuma akwai shiri na musamman na jin daɗi wanda mu 'yan jihar Kaduna muka shirya, sai sun zo za su gani. Kuma kana Ali ɗan jarida, ina so mika saƙon gaisuwa ta duk Allah a gurin wasu mutane waɗanda suka tsage gaskiya, suka gaya ma shi wancan yaro namu gaskiya, kuma suka roƙa mai alfarma. To a yawun yan da yawun yan jihar Kaduna muna musu godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mun ga ƙauna, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya shigo da wa'annan ƙungiya lafiya. Kuma ina son wa'annan ƙungiya ba yan da makalewa, muna so su taho da supporters ɗinsu, domin wani taro muke so mu shirya na biki mu kanke kama bayan an gama wannan.
Kai ba kuɗi ne a jihar Kaduna. Gashi za a zo gagarumin wasa wanda ƙungiyoyin Najeriya za su zo buga wasa a nan jihar Kaduna. Ya kuka ji a matsayin ku na 'yan kallon jihar Kaduna?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Bala Mata ga Tudun Wada ta Kaduna. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi kira, mun nemi alfarma, kuma an mana alfarma, kuma an ansa mana alfarma. Allah ya bar zumunci. Allah ya bar zumunci. Mun ji daɗin wannan abin da ƙungiyoyi na Najeriya suka zo za su ma abokinmu Umaru Fyalu mai gidan damba a jihar Kaduna. Kuma mu ba abin da za mu ce ma ƙungiyoyin damba na Najeriya gabaki ɗaya, sai dai mu ce musu mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Zan fara da kaman Aminu Goje, duk roƙon da muka yi a baya sun nuna mana sun gani, sun yi supporting, kuma suna so a laifin da yaro ya yi kashi uku za su sassauta mai a mashi kashi ɗaya. Mun ji daɗin wannan abin. Ga abokinmu kuma yanzu sun yi ayari za su shigo gari na Kaduna. To muna fatan Allah ya kawo su lafiya. Aminu Goje, ciyaman na tafiyar ƙungiyar damben Najeriya ga baki ɗaya, muna godiya, muna godiya. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara arziki. Abin da aka zo kuma abokinmu zai samu, amini na, Allah ya taya shi riƙo, shi ma ya saving ɗin wani problem a gaban shi don ya samu ya damben sallah.
Dan Sokoto ya ce a baku sako ko 'yan jihar Kaduna cewa zai zo ya ɗauke wannan kofi a jihar Kaduna.
To wannan kofi da za a ɗauka allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Mu a Kaduna ba a taɓa zuwa an fasa mu ba. Kuma muna nan a kudu, kuma za mu yi daidai abin da ya kamata a jihar wannan ya Kaduna, don saboda in aka taho yanzu Kaduna aka zo aka ɗauki wannan gasa da za a sa, kamar mu aka ci. Kuma insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, yanda suka zo mana zumunci a nan za su bar mana zumuncin mu, kuma su ɗauka su tafi da zumuncin mu, don mu za mu cinye duk gasar da aka sa.
Mun gode.